Tuƙin jirgin ruwa in kayi, kaga kuɗi fa kake nema. Tuƙin jirgin ƙasa in kayi, kaga kuɗi fa kake nema. Tuƙin mota ma in kayi, kaga kuɗi fa kake nema. Aikin noma duk in kayi, kaga kuɗi fa kake nema.
Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman mai taken Daga Hukumar Tattara Kudaden Shiga, wadda ke zo muku a duk sati a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar nan ta Christian Aid ke ɗaukar nauyin kawo wannan shiri bisa tsarawa da shiryawar Prime Initiative da kuma Tax Justice and Governance Platform ke tsarawa da kuma shirya kawo muku wannan shiri a duk sati. Muna karɓar bakuncin jami'ai daga Hukumar Tattara Kudaden Shiga wadda ke fashin baki kan yadda tsarin wannan hukuma yake, da yadda take aiwatar da aikinta, da yadda take karɓar kudaden shiga domin bunƙasa ayyukan yau da kullum a cikin al'ummar mu kamar da muke shaidawa ko muke gani a halin yanzu. Akwai SA, wato mai ba gwamna sha ko mai taimaka gwamna na musamman kan harkokin da suka shafi harajin kiyasi, wato Muhammad Abdu Dutse kenan, wadda yana daga cikin kwance su suke tsarawa da shirya wannan shiri kamar da yake zo muku a duk sati. To a yau cikin yardar Allah muna tare da Barista Murtala Isa Abubakar, wanda kuma sakatare na Hukumar Tattara Kudaden Shiga ta Jihar Jigawa, kana kuma guda daga cikin masu ba ta shawarwari kan al'amuran da suka shafi dokoki ko abubuwan da ya shafi aikinta ta fuskar doka. Barista, mu ne barka da zuwa madadin al'umma da ke sauraron mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a kusan makonni 2 mun dan tattauna da kai sama-sama, yau kuma taken tattaunawar mu shine damar da mai biyan haraji yake da ita a idanun doka da kuma damar da ita ma hukumar tattara kudaden shiga take da shi a idanun doka wajen karɓar haraji a gurin mai bayarwa. Ta ina za ka fara?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A duk da cewar wannan program ko wannan tambihi namu ko tattaunawa tamu ba yau ne karo na
farko ba.
Mun yi irin waɗannan maganganu da dama a baya. Amma zan ɗami da mu kaɗan daga kan ainihin shin menene ma harajin tukunna. Kamar yadda kullum muke faɗa shine shi haraji doka ce. Ba kirkiro shi aka yi haka kara zube aka ajiye shi ba. Doka ce ta bada dama, kuma dokan nan ta gwamnatin tarayya ce farko. Tunda an ka ɗauki ita kanta ƙasar Najeriya, ɓangarori ne guda ɗaya, biyu har zuwa uku. Akwai mataki na gwamnatin tarayya, akwai mataki na gwamnatin jiha, sannan akwai mataki na ƙaramar hukuma. Kamar yadda kullum muke faɗa shine matakin gwamnatin tarayya daban, matakin gwamnatin jiha daban, matakin ƙaramar hukuma daban.
Wani baya shiga aikin wani.
Masha Allah. Sai dai a wani lokacin kuma akan ɗan samu ɗan tangarɗa da wasu tambihi akan ita doka ɗin da ta yi magana akan haraji. Kaga ita gwamnatin tarayya ita tana da hukuma wata ake ce mata Federal Inland Revenue. Kaga wannan ce hukumar ta wacce take karɓar mata kuɗaɗen harajin ta wanda yake shiga aljihun gwamnatin tarayya. Sannan ita ma jiha, ko ce duk jihohi, suna da hukumomin su wanda suke ƙarƙashin doka, ma'ana hukumar karɓar haraji ta jiha kenan. To haka zalika duk ƙananan hukumomin na tarayyar Najeriya su ma suna da nasu tsarin ɓangare musamman da doka ta ajiye musu wanda su ma suke karɓar haraji.
na doka,
To kaga kowa da ɓangaren sa kenan. So idan muka dawo kan ita kanta dokar, kamar ne na faɗa, gwamnati a 'yan majalisu na tarayya, sanatoci da kuma na 'yan majalisun wakilai, su suke da ikon yin doka akan wannan bangare na haraji da kuma kowace irin doka da ka sani. Haka zalika su ma 'yan majalisun jihohi su ne suke da doka, suke yin doka na abin da zai aiwatar a wannan jiha. Haka zalika a ƙananan hukumomi akwai su ma 'yan majalisu ake ce masa kansiloli. Haka tsarin yake tafiya, kowane bangare akwai nasa.
Haka.
Wannan magana tamu idan muka ɗauko ta duka ba akan magana ko muke ba, akan maganar jiha muke. Domin mu jiha muke wakilta, ma'ana a hukumar tattara kuɗaɗen haraji na jihar Jigawa.
Haka.
To ita wannan hukuma akwai doka da take ƙarƙashin, ma'ana ita hukumar take ƙarƙashin wannan dokar. Da haka mu ma a ƙarƙashin dokar muke.
Haka.
Duk abin da muke aiwatarwa ko za mu aiwatar a ƙarƙashin dokar muke. So wannan tambayar taka ta zo daidai wurin da zan yi bayani a kai yanzu kenan. Shi ne ba da haraji.
Doka ce ta ce ya ba da haraji. Haka zalika shi ma mai karɓar haraji, doka ce ta ce ya karɓi haraji.
doka ta ce
To kaga abin ya zo ɗaya.
Haka.
Kuma duka dokar nan guda ɗaya ce, ita muke ce mata a turanci Jigawa State Revenue Codification and Consolidation Law number 4, shekara ta 2019. Wannan shine recent ko doka ta ƙarshe wacce ita ce ake amfani da ita wajen karɓar wannan haraji na jihar Jigawa. To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa ko ka tambaye ni, shine mai ba da haraji iya da yanci, iya da dama da duk wasu abubuwa da ya kamata a ce an masa. Haka zalika ita ma hukumar ko masu karɓar harajin wanda suke ƙarƙashin wannan hukuma, su ma suna da dama da iko da abubuwa da yawa da dokar ta ajiye wa kowa ga abin da zai yi. Farko idan ka ɗauko ga shi mai ba da haraji, mai ba da haraji a kullum shine abun dubawa. Shi gwamnati take dubawa domin shi ne yake ba da haraji. To akwai a lokaci, ba wai yau da gobe da jibi kullum za a zo a ce ka ba da
kawo haraji, sai mutum ya gaji ma.
Masha Allah, tabarakallah. Akwai lokacin da za ga mai biyan haraji shekara shekara yake biya, akwai wanda iya shekara yake biya. In aka karɓa wannan shekara, ba za a ƙara karɓar wannan harajin Masha Allah.
sai wata shekara ta da bayan wata sha biyu.
Sannan akwai harajin da mai biya yake biya wataƙila duk wata. Idan an karɓa a wannan watan, ba za a ƙara karɓa ba sai wani watan. Sannan akwai harajin da ake biya shi kuma sati-sati, wanda na tabbata a cikin daraktoci na wannan hukuma, a bayananmu na satuttukan baya da suka wuce, duk an yi bayanai akan waɗannan, ba sai mun sake dawowa mun ɗauko su daban-daban mun yi magana akan su ba.
Haka.
To kamar yadda ke so gaya maka, wannan dama ce ta shi kansa mai biyan harajin. Kuma idan ka dawo kan ita dokar ta ba wa ma'aikacin haraji ya je ya karɓi harajin, shi ma haka aka gaya masa cewar wancan wane wane ko kashe waɗannan ɓangaren to shekara shekara suke biya, waɗannan ɓangaren wata wata suke biya, waɗannan ɓangaren sati sati suke biya. Sannan kowanne ɓangare wannan akwai waɗanda aka ware suke karɓar wannan haraji, ko wanda suke karɓar na shekara, ko wanda suke karɓar na wata, ko wanda suke karɓar na sati. Saboda haka a nan ne mutum zai gane cewar shin wanda haraji ma ya kamata ya biya bisa doka ke. Akwai harajijjikan da wani za a zo a ce masa haraji, amma idan ya tafi wajen dokar, to wannan ya kamata ba wannan ya kamata ya biya ba. Shi yasa ƙarƙashin ita wannan hukuma, ƙarƙashin jagorancin shi Malam Nasir Sabo, ya kawo sabon tsare-tsare masu inganci wanda aka sauƙaƙawa Masha Allah, wanda zai biya haraji.
mai biya yadda zai biya. Wataƙila mai karɓa an sauƙaƙa mar hanyar karɓa.
An sauƙa ai kowa ma. Shi mai biyan harajin an sauƙaƙa masa, mai karɓar ma an sauƙaƙa masa. Kowa da irin ɓangaren da zai yi zai je ya tsaya matakinsa. So kaga a nan an samu sauƙi na yadda za a biya shi kansa So kullum mukan duba wasu abubuwa, su masu karɓar harajin nan, kamar da ke suna maka shine kamar a baya doka ce ta ajiye su, sannan kuma akan je a karɓi harajin.
haraji.
Ba ma so misali a ce yau an sami mu abu da muke buƙata ma yanzu shine babban burin mu a wannan hukuma, yau a ce mu an daina karɓar haraji ma.
To.
Shi kan abin da muke ta ƙoƙari kenan a yanzu haka. Harajin ma a daina karɓar sa.
A ranar na ji ci gaba da ɗaya daga cikin daraktoci a wannan hukuma ya ayyana cewa wajen an samu sama da biliyan 20 a matsayin kuɗaɗen shiga a cikin shekara guda a wannan jiha. Dan abin ya bani mamaki, bayan mun fita ma akwai wanda yake tambaya ta wai gaskiya ne, na ce masa gaskiya ne. Kenan wannan yana daga cikin tasirin sabon tsare-tsaren da aka kawo da kuma watakil ƙara sabunta hanyar biyan da watakil ba wani katsewa ko kuma kuɗi yayi wani gu.
Ai yanzu haka maganar da muke da kai ga daraktan ma a kusa da ni, wanda na tabbata ya yi bayani akan wannan. Gaskiya har ga Allah muna yawa al'ummar jihar Jigawa godiya bisa yadda ake biyan harajin, ko ba tare da cin zarafi ko cin mutuncin wani ba. Kuma yin hakan wato yana kawo wa gwamnatin jiha sauƙi da mu ma'aikatan karɓar haraji sauƙi. Domin duk abin da aka ce yau ka je ka biya haraji a banki ko wata kafa ta intanet, to mu ma ka sauƙaƙa mana, kai ma ka sauƙaƙa kanka. Kana kwance akan gadonka, kana gida, kana ƙofar ɗaki, kana ƙofar gida, kana wurin kasuwarka, kana waye, a take a wayarka za ka iya biyan duk abin da ake so.
Nan da an samar da manhaja din.
Yan an riga an samar da manhajar, so ba kaga ba za a samu matsala ba.
Haka.
To wannan yasa shi kansa harajin da ake karɓa a jihar Jigawa ya ƙaru fiye da yadda ake karɓar sa a da.
A to barista, misali mutum ne ɗan kasuwa yake gudanar da sana'arsa, Kuma sai ya zama bai gamsu da watakila yadda ake zuwa wajen karɓar haraji ko ma yadda ake karɓar ba. Shin a doka yana da wata dama watakila da zai nemi wasu bayanai ko kuma da zai da ya ɗauki wani mataki don ya gane ya abin yake?
To, wannan tambayar taka na ji daɗin ta, saboda dama tana cikin bayanan da nake so na yi a gaba. Amma alhamdulillah ta ka kawo ta yanzu. Wato bayanin anan shine, a duk lokacin da mai ba da haraji yake zargin cewar akwai wata matsala a wajen biyan harajin da yake, wataƙila yana biya fiye da abin da ake buƙata, ko kuma wataƙila abin da ya kamata ya biya ba shi yake biya ba, kuma wataƙila abin da lokacin da ya kamata ya biya ba a yake biya. So doka ta ba shi dama. Yanzu misali, a waɗannan sabbin tsare-tsaren da muka shigo da su, mun buɗe sashi ko kuma ɓangare na musamman na duk mai wani ƙorafi da kake da wani ƙorafi akan wani haraji ko wani abu ko kana da ƙorafi akan ma'aikatan haraji, mun ware guri ko sashe musamman wanda zai kula da kuma bibiyar Wannan ƙorafin da zaka kawo, kuma a nan take za mu maka maganin sa.
wannan ƙorafin naka.
Ma'ana za mu gaya a ina matsalar take. Kafin ka tafi ko ina, za ka zauna a lokacin za a biya maka buƙatar ka. Wala Malam Aminu, ba ma sai ka zo ba. Ko waya, yanzu idan ka shiga website din mu, ka tabbata a cikin daraktocin mu a baya an yi bayanin website din da ake buƙata. Ko ƙarfe 2n dare ne ka kira, akwai lambar wayata a matsayin sakataren wannan hukuma a cikin wannan website. Akwai lambar wayar ma'ana shi shugaban hukumar a ciki, ko ni in daga ko shi ya daga ko wasu daga cikin daraktocin mu su daga. Duk lokacin da ka kira, za a warware maka tambayar ka, kuma za a baka amsa, kuma za a warware matsalar da ka zo da ita akai. Dan haka wannan sashen musamman ya bada wannan damar. Sannan mu koma kan doka, dan dama dokar muke tunda akan ta muke, ita ma dokar ta bada wannan damar. Ko da wani abu aka yi maka, ai za ka iya zuwa hukumar ka rubuta a rubuce. Akwai darakta musamman wanda shi ma ɓangaren sa ne, za ka kai masa complain, zai duba ya gani. Ko da misali assessment aka yi maka, ka ga bai maka ba, za ka yi complain.
Ya ce ka wannan ɗaukar bayanan ba kamar da gayya ko.
Masha Allah, za a zauna nan take. Da ne sai an tsaya an zazzaka, amma mu yanzu gaskiya babu wannan. Za a zauna nan take a ga ina matsalar take, a warware. In ma matsala aka samu da wani adam ajizi ne, zai iya yin kuskure, kuma kai ma za ka iya yin kuskure, kuma kowa ma zai iya yin kuskure. In ma kuskure ne, to nan take za mu zauna a warware wannan matsalar. Balantana ma ko yanzu da harka ta shiga ta waya ta zamani, Kira za zo da sauƙi, za a warware maka duk wata matsala da take damun ka.
Komai ya zo da sauƙi.
Da haka yasa wannan hukumar take samun aikace aikacen ta cikin sauƙi da kuma nagarta akan harkar haraji a yanzu a jihar Jigawa.
To, mai sauraro, shirin daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa kuke saurara daga Freedom Radio, muryar jama'a, kan mita 99.5 a zango na FM. Shiri ne da ƙungiyar nan ta Christian Aid ke ɗaukar nauyin kawo muku bisa ɗaukar nauyi ko kuma tallafi na ƙungiyoyin Prime Initiative da kuma Tax Justice and Governance Platform, duka bisa kulawa ta shi mai baiwa gwamna na musamman ko mai taimakawa gwamna na musamman kan harkokin harajin na kiyasi kenan, wato Muhammad Abdu Dutse. Duk sati shirin na yake zo muku, inda a yau muke tattaunawa akan dokoki da shi suka yi wa mai biyan haraji gata da kuma dokoki da suka yi wa ita hukumar karɓar kuɗaɗen haraji gata ita ma. Kun ji irin dogon bayani ko tsokaci da bakonmu na yau, Barista Murtala Isa Abubakar, ya yi dangane da yadda shi menene ma haraji din, cewa doka ce ta ce a karɓa, kuma ita ce ta ce a bayar, kuma wa za a bawa. Idan an karɓa ɗinan, barista, ya ake da shi? Kusan wannan ne babban tambayar da da dama cikin al'umma, cewa an sun biya harajin nan, ta ina za su gan shi?
To, wannan shi ne muke ce masa wani abu shi turanci tax for service. Kusan kullum nakan yi faɗa irin wannan. A duniya ko ƙasashen duniya sun ci gaba ne akan harkar haraji, domin karɓar harajin shi zai sa kaga ƙasar ko jihar ko ƙaramar kuma To, alhamdulillahi, wannan kusan shine buri na ita kanta wannan gwamnatin da kuma mai girma gwamnan jihar Jigawa.
ta tsaya da kafarta.
Because ai kamar yadda kake tambaya ne cewar a baya irin yadda aka tara kuɗi, abubuwan da ake yi a yanzu, kuɗin da aka tara ya fi na baya yawa. In ka kula kuma za ka ga yanzu budget ɗin da gwamnatin jihar Jigawa ta yi, tun da ake a jihar Jigawa ba a taɓa yin budget irin wannan ba. Ma'ana al'umma za su mori abin da wataƙila ba a taɓa morarsa ba a baya. So wannan Shi ma ya shigo layin yawan kuɗin harajin da muka yi wa gwamnatin jiha alkawarin cewa in Allah ya yarda a shekara mai zuwa za mu tara abin da muka tara zai fi na wannan shekara da muka tara a yanzu haka. So kullum kuduri ai akwai aikace-aikace da gwamnatin jiha take ta yi. Waɗannan abubuwa da yawa, harkar titi ne, gyare-gyaren asibitoci ne, kana kallon dai mai girma kullum a cikin yawo yake.
Ruwan sha.
Ruwan sha ne, ɓangaren wutar lantarki ne, abubuwa da dama.
Wadan duk yana daga cikin
Wannan shi wato duk yana cikin wannan abin da muke ce masa a turanci tax for service. Abin da kuka bayar shi za a dawo muku da shi, a zo kuma a yi muku Masha Allah.
sifar aiki. Na'am.
To wannan yasa kullum muke kira ga mutane da a zo a bi dokar. Kar mu ba mu kuntata mutane. Kuma kullum nakan faɗa a zama irin wannan kuma a ina ne cewar wato mu yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya kirkire mu ma a wannan yankin. Saboda kullum mukan duba addini. Wallahi addinin mu yana tasiri, kuma al'adar mu tana tasiri. Tunda muke ni da tunda na zo hukumar nan kuma a baya tun kafin na zo ban taba gani ko na ji labari a yanzu wai an ci zarafin wani
da sunan karɓar kuɗin
da sunan haraji. Ba mu taɓa yin wannan. Yanzu misali, mun yi zagaye-zagaye, mun je jihohi da dama, mun duba mun ga yadda suke karɓar harajin su. Mun je jihar Lagos, mun je Sokoto, ga Kano makwabciyar mu. To yanzu ka duba jihohin da suke kusaci da mu, makwabtan mu, ko nan Kano ka je, ka je ka ga yadda ake karɓar haraji. Ana ɗan tunzura mutane. Wannan kuma mu gwamnatin jihar mu bata ba mu dama mu yi wannan. Muna da ikon da za mu yi, amma babu dalili. Dalilin shine mutanen suna biya.
Suna biya.
Kaga ba dalilin zaka ci mutuncin mu. Akwai jihar da muka je, muka je ana buɗe mana guri, store guda na gani mukullai ne a ciki.
Na me?
Malam Aminu, mukullai ne wanda idan muka je ka biya haraji ba za a je a kulle maka shago ko a kulle maka gida ko a kulle maka wani abu. Kuma doka ce ta ba su Babu.
Ba uzuri.
To ai sun ke biya. Amma mu nan sai dai mu bi ka da lallabi da hikima Har ka biya.
har ka biya.
To shi sa kullum mu kiran mu a biya din. Tunda mutane suna ƙoƙari, mu muka duba yankin da muke. Alhamdulillah ana zaune lafiya. Har har ga Allah dole kai wa al'umma godiya akan wannan. Ana biya ta dai gwargwado, amma muna son don Allah a daure a ci gaba da biya din. Kamar yadda ake dama so a tunzura kowa. Ai kamar harkar ko da direban Jigawa yau in ya tashi, ɗar yake gabansa faɗuwa yake shiga jihar Kano. Gabansa faɗuwa yake shiga jihar Kaduna. Gabansa faɗuwa yake shiga jihar Bauchi.
Saboda
Saboda tsoro. Za a iya intimidating ɗanka. Amma mu a jihar komai dare ko da yaushe za ka iya shigowa. Ma'aikatanmu da suke kan hanya masu karɓar ake ba da stika Kullum a cikin dariya da raha suke da direbobi.
Da waye da waye.
Shi sa zaka kullum direbobi sha'awa suke su shigo Kano.
Jigawa.
Jigawa. Lambar mota a zo Jigawa. Takardun mota a shigo Jigawa. Kaya in za a kawo za ka wuce a Jigawa baka da matsala. Saboda kullum farin ciki ne da raha a wajen abin da muke nuna musu kenan kullum. Abin da muke gaya musu kenan kullum. A zauna da masu biyan harajin nan lafiya. Kana tozarta mutane. Kana ci mutuncin mutane. A zauna lafiya. Ko babban burinmu shine a biya harajin. Ko harajin nan ba sabo ba ne. Dama akwai shi a doka. Kuma haka yake.
Haka.
Masha Allah.
To, mai sauraro, za ku iya samun mu don yin tambaya a rubuce, rubutaccen sako kenan, ko kuma kira kai tsaye a 07063066579, 07063066579, don yin tambaya akan abin da ya shafi dokoki na biyan haraji ko kuma karɓa. Kun ji irin gata da tanadi da ita doka ta yi wa mai biyan haraji, da kuma irin gata da tanadi da ta baiwa, da doka ta baiwa hukumar tattarawa da masu karɓar shi kansa harajin ma. Barista ya ce idan kana da wani korafi ko kina da wani korafi a kamfaninki ko masana'antarka, kana da iko ka shigar da korafinka kai tsaye ga ita wannan hukuma. Mun fara karɓar kira kai tsaye, barista, daga masu sauraro. Assalamu alaikum warahmatullah. To, ina ganin wannan bai shirya ba. 07063066579 shine layin da za a kira mu don yin tambaya kan wannan batu da muke tattaunawa. Kun da ji taken batunmu na yau shine gata ko tanadin doka ga mai biyan haraji da kuma masu karɓarsa bisa tsarin mulkin ƙasa. Barista, idan muka kalli waɗannan batutuwa da kai, ana cikin wani yanayi da kusan duk wanda ka taɓa za ka je na kuka tsitsi, an kuma bujiro da maganar harajin nan da makamantansu. A idan doka, kamar da ka fara tsokaci a baya, shin mutum ya kamata yi watakil lokacin biyan haraji ya yi, kuma masana'antarsa ko kamfaninsa ko gun kasuwarsa yana fuskantar barazana ta ƙarancin kuɗin, wato ciniki kenan da makamantansu? Akwai wata hanya da doka ta ba mutum dama ya shigar Ko ya yi bayani kafin lokacin, ko kuma a'a, idan ma an zo lokacin karɓar kuma aka samu wannan yanayi da ita wannan masana'anta ta shiga, akwai dama da doka ta bayar ta yadda za a wata ɗaga mutum kafa da makamantan haka.
Masha Allah. Wato wannan na so tun a baya mai rashin lokaci. Wato akwai ɓangare. Darakta ne ya kula da wannan sashin da kake magana a kai. Wato director audit and investigation. Duk lokacin da aka ce mai biyan haraji lokacin biyan harajinsa yayi ko kafin yayi, to ba sai ka wai ka jira ma'aikacin haraji ya zo ba.
Ya zo ba. To.
Idan kana da matsala, taso ka zo ka same mu. Shi wannan daraktan zai tafi har kamfaninka da shi da jami'ansa. Za a je a zauna kamar yadda kake faɗa. Sani ana cikin wani hali da wani yanayi, gaskiya ne wannan. Za a je a shiga kamfaninka, ka ba mu takardu, a duba, a gani. A take za su gano cewar eh, wannan kamfanin ya samu kuɗin shiga a wannan shekara, ko kuma a wannan kamfanin ya samu matsala a wannan shekara. To mu kuma wato duk abin da muke yi muna bin sa ne a bisa tsari. Da haka kuɗaɗen da za a caje ka, za a caje ka ne daidai ko kwatankwacin abin da ka samu a wani lokaci. Wala Malam Aminu, in faɗuwa kai a wannan shekarar ma, wallahi haraji ba za ta karɓi ko kwaban ka ba a wannan lokacin. Saboda ai an riga an yi bincike.
To na Darakta da bai magana ba, amma yanzu na ga wata ka taɓa wani guri da yake so ya yi magana.
an gano baka samu riba ba.
Eh, na kwabar darakta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar inda legal yake magana akan issue aka yi. A duk lokacin da taxpayer ya samu kariyar tattalin arziki ga akan harkokin gudanarwarsa, yakan je complain ga ma'aikatar wani haraji.
Korafi.
Domin shi dama shi haraji ina tafi ne da wani abu da ake cewa account period. Lokacin biyan haraji. Kaga wani zai biya January, February, kowa wata wata.
Eh, ya danganta dai da yadda ya wannan.
Tunda dama a ƙa'idar shine akwai littafi da ake cewa book of account, wanda a ciki zaka rubuta abin da ka samu ga shekarar da kai business, ga abin da ka samu a nan za mu haraji. To shikenan, da muka zo sai muka samu cewa ka samu kare tattalin arziki a wannan time din. To shi muke cewa cessation. Ana za a ɗauke ma wannan harajin na wani shekara. Iya zuwa ko shekara 3 ne ake abin yake tafiya, a ga inda abin naka zai zama cewar ya kasance, sai a ɗora a nan. A dama akwai cessation ai. Ana ɗaukewa mutum a wannan idan ya samu kare tattalin arziki. Ai abokin mu'amala ne. A to zai ba da babu ne?
Lalle dai.
Wannan shi ne akwai haraji.
To muna godiya sosai, kuma gashi lokacin ma ya taho. Kusan a lokacin namu ya tafi sosai. Barista, a kusan gaba ta ƙarshe, da menene zaka karkare?
To abin da zan yi bayani a kan shi na farko shine da Allah muna kira ga al'umma, kamar yadda ake ba mu haɗin kai, a ci gaba da ba mu haɗin kai. Because wannan shine zai sa a samu duka abin da ake so a rayuwa. Kuma kar mutum ya ga yana bayarwa, to idan ka yi tunanin haka, to kullum ka yi tunanin kuma za a zo a yi maka abin da watakila abin da za a yi maka ma ya fi abin da ka bayar din. Ita haka gwamnati take. Za ka ba da ₦1 a je a maka aikin ₦5 misali. To kaga wannan aiki gaba ne. To kullum muna kira ga al'umma cewar an ƙoƙari a daure a rinka biyan harajin. Mu dai ba ma layi kamar yadda wancan misali yawa.
Sauran gurare.
Mu muna kullum ya za a yi a zauna lafiya, za a yi mu zauna lafiya da al'ummar mu, because uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Kuma kullum ina faɗa cewar alhamdulillah, alhamdulillah, addini yana tasiri a yankin mu anan. Saboda in ka duba za ka ga mu kusan kashi 100% gaskiya kusan addini shi muka fi sawa a gaba. Kuma alhamdulillah al'umma ana moriya akan
To muna godiya darakta, ka shigo da ƙarshe a ɗan sakanni, da me zaka kammala?
Eh, to abin zamu ce shine kullum dai korafin mu shine jama'a su bada haɗin kai kan wani abu. Domin ita gwamnati haraji ne shine kashin bayanta. Tunda jama'a ma sun ga abin da aka fara farmaki a kansu yanzu. Jihohin Lagos da ina ne sun an fara magana kan To kuma ya kamata jama'a sani, sakaci ne da yawanci shugabannin mu suka samu wannan halin.
Gashi nan kullum.
Babu yanzu a ci jihar Lagos za ta bada miliyan 240, Kano su bada miliyan 100, miliyan 4, a ce dama abin zai tafi daidai.
Ba sai ba.
Ai dole mu yau kan adalci, ya kamata mu gyara. Shugabannin mu su zo su yi mana abubuwa na ci gaba zai
Da zai bunƙasa tattalin arziki da masana'antu.
Da su. Amma wannan abin ya zama ƙalubale.
Subhanallah.
Jama'a su gyara. Wannan kuɗin da muke dan samu a jihar Jigawa wai sa kake ga aluke din yake hau.
Muka samu yanzu har muke iya bajet na naira biliyan 600.
600 da motsi.
Kano 500 suka yi ba.
Motsuka kai.
To Kano 500 suka yi.
To ba.
Ai kaga ya kamata mutanen Jigawa su fariya. Saboda haka muna wa jama'a albishir da cewa insha Allah ma'aikata haraji a riya muke da duk wanda yake da wani korafi akan abin da ya shafi doka, muna daidai da mu amsa masa insha Allah.
To muna godiya sosai, darakta. Barista, muna godiya ƙwarai da gaske da lokaci da aka samu.
Duk da cewa dai ba a samu
Eh, lokaci ne sauraron ta kasance kenan a wannan shiri na daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa, wadda shiri ne da ƙungiyar nan ta Christian Aid ke ɗaukar nauyin kawo muku bisa tsarawa da shiryawar ƙungiyar Prime Initiative da kuma Tax Justice and Governance Platform, ƙarƙashin jagorancin mai baiwa ko mai taimakawa gwamna na musamman kan harkokin harajin kiyasi, wato Muhammad Abdu Dutse. A yau mun kasance da Barista Murtala Isa Abubakar, wadda shine sakataren ita wannan hukuma, sannan kuma mai bata shawara kan harkokin shari'a. Muna tare da Aliyu Ibrahim, darakta na Collection of and Accounting kenan, sai kuma Hamisu Adamu, Director of Taxes, sai kuma Magaji Abdu, wadda guda ne daga cikin jami'an ita wannan hukuma. Saratu Muhammad Kiyawa ta sada da ku. A madadin sauran abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shaja nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuƙin jirgin ruwa in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Tuƙin jirgin ƙasa in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Tuƙin mota ma in kayi, kaga kuɗi ba kake nema. Aikin noma duk in kayi, kaga kuɗi ba kake nema.